Karuwa ce, 'yar bariki ce, story time. Ku sani wannan ba labari na ba ne, labarin one of my follower ne. Ina son ki yi min posting ɗin wannan labarin domin jama'a da dama su san da cewa zaman ki 'yar bariki ko zaman ki karuwa ba shine yake nufin ba za ki iya zaman aure ko ba ma 'ya'ya tarbiyya ba. Kuma ina son su sani da cewa karuwa ko 'yar bariki ma tana son abu mai kyau. Da yawan 'yan bariki a cikin kaso 100 idan aka tara su, kaso 1 ne kawai za a samu suke karuwanci ko kuma sun ɗauke shi wani abu ne na jin daɗi, amma kusan kaso 100 ba ɗaya suna karuwanci ne sabida ba su da yanda za su yi, ba su da mataimaki sai su kansu, babu wanda zai iya musu wani abu na rayuwa sai dai su su yi ma kansu. Na kasance ni ce babba a gidanmu, na kasance kuma iyayena ba masu abun hannu ba ne, sannan kuma gashi hidindimu yayi yawa, mahaifiyana bata da kowa, bata da komai tun bayan rasuwar mahaifinmu. 'Yan uwa, abokan arziki duk sun juya mana baya. Ga ƙannena suna tattare da ni, suna tattare da mu, da ni da mahaifiyana, babu yanda za a yi. A kullum tunanin mahaifiyana shine yanda zata ciyar da mu, kullum faɗi tashi take. A zo ayi mata tozarci saboda ta ci bashin kayan abinci. Babu irin aikin da mahaifiyarmu bata yi ba domin ta ga ta ciyar. Kana da maƙwabci amma bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, sannan shi kuma mai hali ne mai rufin asiri, sannan babu taimako a tsakanin. Maƙwabcinmu shine mutumin da ya fara yin lalata da ni. Mahaifiyana ta je neman taimako a gurin shi, ya ƙi ya taimaka mata, amma daga baya ya zo ya nuna yana so na, sannan ya nuna zai iya yin min komai, duk wani abun da nake so zai yi min. Haka yasa ya fara zuwa min da buƙatunsa, ni kuma ganin zai iya taimaka mana, zai raba mahaifiyana da wannan ƙuncin da take ciki, yasa na ba su haɗin kai. Haka dai muka fara mu'amala da shi, daga nan na zo na fara kula wasu mazan, duk dai domin biyan buƙata. Babu namijin da yake son ya taimaka maka a yanzun nan idan ba yayi wani abu. A kullum burina shine na daina wannan hali nawa, amma kuma babu yanda na iya. Haka dai idan na so na daina, idan buƙatu suka taso sai na sake komawa gidan jiya. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya. A yanzun babban matsala na shine mijin aure ya fito min. Don kullum addu'a na shine Allah ya fito min namiji mai tausayi, mai so na, wanda zai iya ɗauke min damuwa na, wanda kuma zai taimaka min da ni da ƴan uwana. To addu'a na ta karɓu, na samu namiji wanda zai taimaka min, zai riƙe maraici na, sannan kuma yana shirye da ya ɗauki duk wani damuwa na. Amma matsalan a nan shine ƴan anguwan mu sun yi ta kai mishi suka, duk da shi ya san komai game da ni, amma kuma ƴan uwan shi fa, ƴan uwan shi sun fara ce ba su amince ya aure ni ba, ba su amince ya auri karuwa ba, ba su amince ya auri ƴar bariki ba. Shin karuwa bata buƙatan abu mai kyau ne? Shin idan dai ƴarka ne ko ƴarki ne, dan tana karuwanci bara ki so ta samu miji tayi aure ba, ko dan ta samu ta natsu? Dan Allah ki yi min posting. Ƴan uwa mazaje, idan namiji ya kawo na macen da yake so, idan har shi ya ji ya gani, su dinga barin sa ya auri wanda yake so, ko da kuwa wace kala ne. Basu san kalan jihadin da zai yi ba, kuma ba su san kalan taimakon ta da zai yi ba, domin ta samu ta bar wannan mugun abun da take yi. Instead of su ɓata, gyara ya kamata su dinga yi. Dan Allah ki mun sharing, sannan ina son jama'a su taya ni da addu'a. Ya Allah, kar ya sa wannan aure nawa ya wargaje. Dan a kullum buƙata na da burina shine na ga na yi aure, na samu na natsu a gidan mijina. Dan ilimi na boko, na addini ina da shi daidai gwargwado. Tarbiyya kuma mahaifiyana ta bani. Mahaifina ma kafin rasuwan shi yayi iya bakin ƙoƙarin sa. Sannan bana son ku ga ko cewa mahaifiyata ce ta gaza. Mahaifiyata ma bata san ina aikata wa'innan abu ba, saboda kullum ƙarya nake mata na samu aiki. Bata san komai game da wannan abun ba. Kullum burinta shine ta ga na yi aure, kuma kullum sa min albarka take yi, sabida a tunaninta aiki nake yi nake samo duk wani abun da nake biyan mana buƙata da shi. Dan Allah ki yi min posting, nagode. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Idan kina so ko kana so in ba da labarin ka, zaka iya min magana a DM ɗina nan, ko kuma ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku je ku yi min liking, ku yi min sharing, sannan ku yi comment, amma ka faɗi alkhairi ko kayi shiru.
Sannan dan Allah ku je ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link ɗin yana nan akan bio ɗina. Sai kun sake jina a wani sabon labari na. Thanks for listening.